Ba su da amin a cikin sallarsu, don ba su da fatiya. Sai kana da fatiya za ka yi amin, to ba su da ita. Duk mu Allah iya wannan gatan ita tara ibamu. To fa raka'a biyun nan suke, amma wallahi a raka'a biyun nan ko ba sa yi. Mu ko gashi manzon Allah ya roƙa mana, Allah ya tabbatar mana da cewa zai danna zukatanmu da sallah. In baka yi ta ba za ka ji ma baka jin daɗi. Dan annabi ya ce in dai baka yi sallah ba, baka ji baka jin daɗi ba, to baka da imani. Sai ka je ka tona imanin ka ga ina yi lokacin sallah ya ban yi ba, amma bata makale min a zuciya ta dame ni ba. Amma da ka ji ta makale ma a zuciyarka, sai ka yi ta sannan ka huta. To in ma kana kokwanton imanin ka, dena, kana da imani. Haka shi Annabi Muhammad ya faɗa alaihi salatu wassalam. To dan Allah wannan ba baiwa ce Allah ya mana ba? Baiwa ce Allah yi mana. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ci gaba da wa'azi da wa'annan mutane. Shi ko Fir'auna itare a can Masar yana ta ƙulle-ƙullen yanda zai fito da fitinar da zai kama Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To sai Annabi Musa ya addu'a, ya ce Ubangiji, Fir'auna da mutanensa, Jibrilu ya gaya mun cewa kamar inda ka bashi umarni isanar da ni, suna ƙulle-ƙulle yanda za su hana mumine su ma ibada. Sai Allah ya ce to zan ba su aya guda 9, zan musu ayoyi guda 9. Ayan nan guda 9 wacce zan jarrabe su da musifa ce da bala'i, amma ka koma Masar dan a yi ta a gabanka. Annabi Musa ice da Musan Samiri, ice da Ƙaruna, ice da Kalibi ibn Yufanna, ya ce da Yusha'u. An ce Yusha'un yana ɗan shekara 18. Ka san bayan Annabi Musa, Annabi Yusha'un shi ake ɗora akan annabta. To amma shi na ɗan 18 a lokacin, bai balaga ba, balaga irin ta wannan zamanin. Mutanen manzan Allah idan suka yi shekara 16 sun balaga, shine balagarsu. To amma su wancan zamanin sai ya mutum ya shekara 40 daidai ya zama balagaggen da zai fara sallah. In bai shekara 40 ba zai fara sallah ba. To mu kuma sai aka ce kana ɗan shekara 7 a jarrabe ka da sallah, ma'ana a matsa ma da ita, in ma ka kai 10 a dake ka. A wata ruwaya ma'aiki ce in ka ce da ɗanka ina hannunka na dama, ya ce gashi, ina na hau gashi, ce to ka umarce da sallah, lokacin sallarsa ya yi. Ya fara har ya kai lokacin da in bai ba shi ma zai ji ba daɗi. In bai fara ina wannan yaron baka matsa masa saboda soyayyarka da shi, yana bacci ba za ka tashe shi ya sallah ba, to za ka lalata rayuwarsa. Sai ya girma sallar ta ƙi zama a ransa, kuma sannan ka yi kai ya ƙi. Sai ya ganka ya alwala ya ce ai nayi, kuma ƙarya yake bai sallar ba. To a ƙarshe wato Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya bar wa'annan ya tawo izo Masar. Izo ce Fir'auna Allah ya ce zai ma ayoyi ƙwaya 9, kowace aya kuma ta musifa ce. Ice to ka je ka gaya ma ina shirye da in karɓe ta, inda ya mun nima zan zazzaga ta a kanka kai da wannan mutanen naka. In gaya ma ma ne tanadinku a taƙaice, hanyar da zan bi in kashe ku gaba ɗaya na gama saninta. Sai ce a aini ina tare da Ubangiji, kai kuma baka tare da shi. Ice to ai kai Musa, maganar da kake cewa bana tare da Allah, ka taɓa ganin an yi Allah biyu? Ice a dama ai ba Allah biyu, Allah ɗaya ne. Ice to ni ma ai gani. Sai ce a kai ba Allah bane, ai kai ƙarya kake. Ice a'a tsaya Musa, ba haka bane. Sai ce to waye halicci wannan saman? Sai Fir'auna ya ce ni ne. Wannan ƙasar fa? Ice ni ne. Waye halicce ni? Ice ne. Kai waye halicce kai? Ce ni ne kai na. Ce a cikin alƙarya ka, ni ubangiji na ba haka yake ba. Kun saɓi saɓani da shi a nan, ka ce ka yi kanka, to ba kai ya aka kai kanka? Ice iyi haka ne kaina. Ka ga ya zama shashasha ko ya rasa to amsar da zai bayar. To a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala da asuba sai ya turo Annabi Musa ɗan Imrana cewa abin da Allah zai fare musu Shine ruwa za a yi musu ta ƙasa, amma ɗufana ne kwana takwas takwas zai ɗufanan Fir'auna kenan da Annabi Musa. Ruwan nan da za a yi ba ruwa ne amma na ruwa ba, ruwa ne na jini. Izamo duk abin da za a sha a Masar wallahi jini za a ɗebo. Ga ruwan in ka kaɗa ka kaɗa ka kamfato to jini ne, dole shi za ka sha. Mutanen Fir'auna suka zo, ya kai mai mulki, ka ce da mu kai Ubangiji ne, to tun da kai Ubangiji ne ya aka kuma gashi ruwa in za mu sha jini? Yace ina sanani ne mai muku da shi jini haka, ni ma na gida na jinin ne, kuma ƙarya yake yi. Suka ce to ya za a kwaran yadda wannan azaba? Yace ku bari ina zuwa zan kwaranyan muku da ita. Sai mutum ije bakin Nilu, gashi ruwa ne gare gare, da ya kaɗa Nilun ya kamfato sai ya zama jini. Inda hannu ka ɗebo jini, in baki ka kafa jini za ka ji takafkaf a bakinka. Ruwa fa ki shawuwa, kowa yana tsoron in yi sha ya je cikinsa ya za a yi. Aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ga Fir'auna kan doki ya gidan Annabi Musa. Annabi Musa ya fito, ice ya Musa, ya haka kuma kuna shan jinin ne? Ice wane irin jini kuma? Ba na ce ma Ubangiji na zai saukan ma da wani bala'i ba, ka ce zo kai ma kana nan za ku yi wa juna. To shi ga irin nasa nan, ni kaga ruwa zan sha. Annabi Musa ya ɗebo ruwa, ya ce kaga ruwa ne, zuba a baki, iga ruwa ne isha. Ya ce kai kuma da za ka sha jini za ka sha. Sai Fir'auna ya koma da baya, sai ya kamfato ruwa na Nilu, ya zo ga Musa ya ce ga, ya ce to sha. Yana zuba a baki sai ya ji jini ta kaukab. Ya ce to a yanzu in bar da can uraiha mutane na, duk wanda zai sha ruwa a wannan garin wallahi jini zai sha. Ya ce to Musa ya za a yi? Ya ce abin da za a yi, kai imani ka tabbatar da ka kaskanta a gun Allah Maɗaukaki, shikenan magana ta ƙare. Ya ce to kafin imanin ina zuwa. Sai izo ya tara samana, an samu kwana 5. Sai ce ina ganin ya kamata in kwaranyan muku da azaban nan, zan ɗauke muku ita daga nan zuwa gobe zuwa jibi zuwa dai gata dai za ku ga ba komai. Sai dagon Annabi Musa ya kwana ɗaya, i kwana biyu, kwana 7 kenan, a gobe za a kwaranyar da ita. Sai ya ce da Annabi Musa to ka gaya Ubangijinka idan ya cire mana wannan ruwa na jini, ina tabbatar maka za mu je mu haɗu mu ƙungiya gaba ɗaya mu zo mu imani da kai, mu imani da shi wannan Ubangijin. Annabi Musa ya murna, i juya da baya, i ɗaya kansa sama, sai ga Jibrilu. Allah ce a gaya ma ƙarya yake, amma za a kwaran yadda azabas, amma dai ƙarya yake ba zai imanin ba, amma dai a yanzu ɗin ka gaya masa gobe da safe za a tashi ba wannan jinin. Annabi Musa ya ce to Fir'auna kayi alƙawari fa, gobe da safe za a tashi ba jinin. Lalle ce a ai ka san Ubangiji na in yi magana ɗaya ce ba biyu ke ba. Fir'auna i dawo ya tara mutanensa. Me na ce muku? Suka ce ka ce gobe ne ranar ƙarshe. Ce to gobe da safe zan kwaranye, za ku waye gari ba jinin gaba ɗaya. Shi kuma Allah don wannan abin da Fir'auna i faɗa ba zai janye wannan janye azabar ba, ba zai ƙi janye wannan azabar ba. Washe gari jama'a Fir'auna ta fito aka tsetsaya. Safiya ta yi kamar 9. Ya mai mulki har yanzu ce ku tsaya man, kun fiye gaggawa. Sai in shiga ɗaki ya fito, yaya ruwan? Ce yana nan a jininsa. Sai da kamar 11 ta yi, ice ku ɗiba, ana ɗiba, ku sha, kowa sai ya sha ruwa. Gaba ɗaya sai aka faɗi aka yi sujada gaban Fir'auna. Kaga aya ɗaya kenan. To a taƙaice Ƙur'ani ya jero su guda 9, ba sai na tsaya na kasu ba. Akwai na kwaɗi, aka yi ruwan kwaɗi, da ka shiga ɗaki kwaɗi ne, kana waje kwaɗi, in ka kwanta kwaɗi, cikin rigar ku kwaɗi, ko ina kwaɗi. Haka Allah yawa Masar gaba ɗayanta, kuma ya hana su fita. Sai kai gudu kai gudu, sai ka ganka a ƙofar gidanka ko a cikin ɗaki, ashe kake ta kai kawo kawai. Dama ritsin da Allah ya musu kenan. Ka san Allah ya kama abu, ai riƙon Allah ba a ƙwacewa. In kaga ka ƙwace dama bai riƙe ka ba. To haka Allah ya musu. Aka zo aka yi na kwarkwata, kwarkwata kowace kamar kunkuru ta koma.
Sai ka ji abu ƙababa a bayan ka, ka dake shi ka ji shi ƙauƙau, kuma kwarkwata ce. Ka san Allah shi ya iya azaba. Ai shi sa manzo alaihi salatu wassalam ice Allah ina da gwaninta da hikima. Kun ga kabari da kuke ganin sa, annabi ce wallahi ya fi komai rahama da jin daɗi ga mumini. Ice idan mutum ko mai saɓan Allah ne, to kabari ya fi komai bala'i da musifa. Abin da kake tsoro a nan duniya, shi Allah zai turo kabarinka ita ya ka zama. Kaga ƙuda in shi kake tsoro, sai a bashi girma ƙato, manya-manya guda bakwai zuwa shigo kabarinka. Idan gizo-gizo kake tsoro, in ya hau jikinka za ka ɗaga hankalinka, to Allah ya sani, sai a turo ma gizo-gizon kabari. Idan kyankyaso ne, kyankyaso kaga dai baya cizo, amma ni da ya gan shi ma a ɗaki ba zai iya kwanciya a ciki ba, dan kai ya hau kansa, ko kuma sai ya san yanda ya kashe shi ko ya fitar da shi. To in shi kake tsoro, sai Allah ba shi girma, ce ta bugunsa, kai yake tsoro ba ni ba, to je ka, wannan ɗin Allah zai turo maka. Sai sa mutanen Fir'auna abin da suka fi jin tsoro wa'annan siffofin abubuwan ne. To sai Allah ya jarrabe su da irin wannan abun a fili tun a nan duniya. To a ƙarshe, saboda na san babu lokacin da za a kai ƙarshen bayanin Annabi Musa, to mu ɗan datsa wani gun. Wannan ayoyi guda 9 ne, duk an san su, Alƙur'ani ya kasu misali, mu ajiye su a nan. Annabi Musa ya koma Uraiha, ya gaya musu duk irin abubuwan da ya faru dangane da shi da wa shi da Fir'auna, da irin ayoyi, wasu kuma maskinsu aka yi, wasu duwatsu Allah mai da su, wasu Allah mai da su bishiyoyi. Dan a cikin duwatsun ne aka ɗauki wasu suka koma gunkina, kamar Buwana. Kaga sarki ne na Fir'auna, aka mai da shi gunki. Da aka busar da shi ya zama dutse, sai suka ɗauke shi kuma suke bauta masa. Buwana kuma gunki ne, Allah ya bayaninsa a cikin Alkur'ani. To da irin wa'annan duk an wa mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To Annabi Musa ya gama gaya mutanensa duk irin abubuwan da ya faru. Fir'auna sai ya tunanin abin da ya kamata a yi, ya zo idirar Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wassalam. Saboda haka Annabi Musa shi kuma duk sadda Fir'auna ya shiga gida da jama'a sai ya ƙulla makirci, to Jibrilu yana tsaye ake yi da shi. Wani lokacin ma shiga ike ta Bani Isra'ila, shi Jibrilu ije i zauna gaban Fir'aunan, a gama ƙulle-ƙullen, a gama kaf, sannan ya tashi fita, izo gun Musa ya ce to sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Shi can yana ganin sirri ike nan, ko a fili magana take. Haka dama Allah yake musu. To ƙarshe sai wa'adin Fir'auna ito na ƙarshe, shine can Allah ya gaya mana, fahashara fanada faƙala ana rabbukumul a'ala. Wannan ita ce kalmar ƙarshe da iwa Allah ya kama shi. Ya kira mutanen Annabi Musa, ya kira mutanensa, ya ce da Hamana abin da za a yi idan aka zo wannan taron, abin da yake so ya faɗa a gaban Musa don ya ji cewa shi ne Allahn da ba wani Allah kamar sa. Shi ne fahashara, ya tara mutane, fanada ya yi shela, ya ce musu ana rabbukumul a'ala, ni ne Allahnku maɗaukaki, ba Allah kamata. Shi da ma kiran rububiya ya ce da Musa kai ma'aiki ne, don baka gano ni ba, ni ne Allahn da duk kake takama. Musa kuma ya ce ƙarya yake. To a ƙarshe da yawan nan sai Allah ya ce muka kama shi don ya zama aya ga wanda zai zo a bayansa. In kana tunanin kai fitina ko ka saɓa Allah, kalli Fir'auna. Sai da isa mu shekara 40, wallahi saboda lafiya da Allah ya bashi, jikinsa bai taɓa ƙaiƙaye haka ya sosa ba saboda lafiya. Kuma idan iska ta taso in yi kalle ta sai ta nan. Shi Fir'auna, Allah i bashi lafiya, i bashi mulki, i bashi zaman lafiya a mulkinsa. Sannan aka aiko da Musa i nuna ma Allah, ice bai yadda ba. Ƙarshe ma ice shi ne Allah, ice ma i tara mutane ma ice Allah ma shi ba kamarsa. Ya kore na Musa, ya kore komai, ice shi ne ba kamarsa a cikin Allah. Yasa Allah ya ce to lokacin da za a kashe shi yayi.
A je a gaya Annabi Musa itara bani Isra'ila, Allah zai fidda gwaninta, za a bi hanyar da ba taɓa bi ba, wacce ma ba a zaton abi ita Musa zai bi. To a ƙarshe Annabi Musa, Jibrilu izo ya gaya mas, Allah ce nan da kwana 40 duk abin da ka san za ka yi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam kiran bani Isra'ila ce to za mu tafiya da ku, ina ganin hallakar Fir'auna ta zo, shi sa Allah ya ce mun shiri kwana 40. Sai da suke kwana 40 suna shirye-shirye, sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da Jibrilu alaihi salatu wasalam, wa'adin da na ɗaukar wa Fir'auna ya cika daidai, kwanansa ya tawo ƙarewa, mulkinsa ya tawo ƙarewa, zan ɗauke mulkinsa kuma zan danƙa shi a hannun wani, shi kuma ya gama nasa. To kullum haka rayuwa take, in fitina kake wataran shiru an ɗauke ka. Shi sa manzo Allah ce ka siffata da alhairi, yanda in ba kai ai ta tunanin da da wani da an yi alhairi kaza, kada ai tunanin da kana nan da shar kaza zai faru. Ba shi da kyau. Duk inda ka kai da fitina wani ya sha gaban ka, tun an gama fitinannu ba za ka iya yi ba. Kuma duk inda ya kai da alhairi an gama da kai. Akwai masu alherin sun fice, waɗanda suka shige na baya kafirai da masu kirki na ba nan gaba har abada ba za a yi su ba, har abada. Nan gaba za a yi annabawa ne? Babu annabawa. Za a yi kafirai irin na da? Kafiri ce na tafi yaƙar Allah, na Morizu fa sai ce ya tafi, kai Ibrahim kai ɗan aike ne, ba in je in kashe Allah in da kai ma in kashe ka. I tafi ije buge bugensa i dawo, Allah ya ƙyale shi, i gaba duk fitinar da zai. Allah ya ce da Annabi Ibrahim hankalinsa ya tashi, saboda ya zo ya ce kwana 40 zai a sama, ya kwana 40 ɗin. Ran da ice musu an cika ana jiransa, sarkin duniya ne i dawo, Allah ya ce a ɗauko shi ko ƙwarza ne kai a dawo da ya cikin mutanensa. Aka dawo da shi ga Annabi Ibrahim, ice ya Ibrahim, ai na samu Allah a zaune, yayi nan ne nan na harbar da kibiya na same shi. Sai Allah ya ce da Jibril ya ɗauki kibiyoyinsa na nan sama, a sa shi a gudan jinin kifi, yana bayanin aje gabansa a cake nasa kuma kibiyoyin da ya tafi da su. Yana bayanin sai cak cak cak, ya ce kun ga alama ga jinin Allah masu ya ɗauko yana nuna musu. Annabi Ibrahim sai kuka, sai ga Jibril ce haba Ibrahim, wannan za ka yi kuka dan ya ce wa Allah wani Allah fa ya ka ɗauke shi kai ya Ibrahim, wannan ai wasa ike na yara. Allah ce ka tambaye shi da wa ike so su yi rigima, ba da aljanu ba da mala'iku ba da mutane ba, i duba komai bawan Allah ne, wanne fi kaskanci Allah zai haɗa shi rigima da shi. Izo ya faɗa ya ce sauro, ƙarshe sauro ne ya kashe shi, sauro shi ya kashe shi. Ya gama fitinarsa kaf, Allah ya kama shi da ƙanƙanin abu. Kuma wallahi sauran ma mai fiffike ɗaya, mai fiffike ɗaya, dan da duk aka gama itara mutanen saurayen suka zo, sai ya sa irin bakin wutan nan haka, yace kawai haka za ku rinka musu tas tas kuna kashe su. Bai san sauro ne daga Allah ba, ta ɗauro ba saurayen ba ne, a ido sauro a ɓoye mala'iku. To da an wa sauro haka sai ya riƙe kan wutar, i zuƙe ta, i cinye icen, i cinye kayan jikin mutum, sannan idira a jikin ka ya zuƙe ma jini ka faɗa nan. Kaga ko idan sauro ne haka ai ba zai haka ba, hijabi aka sa musu. Ƙarshe sai da aka gama shi Allah ya ce kar a taɓa shi, i zama duk ga mutanensa a kwance sun mutu. Sannan Allah ce da Ibrahim ka gaya masa a cikin saurayen ya zaɓi ɗaya wanda za su yi faɗa. I duba sai ya ga wani ƙaramin sauro fiffike ɗaya, kuma shine kumandan saurayen. Kawai tsautsai ta kai sai ce wannan, kuma wannan sauran shine jaruminsu gaba ɗaya ba kamar sa. To wallahi shi ya shiga kansa, cikin kansa ya shiga, da ya rinka girma kamar ebbe ne ya ci abinci ya bulbul sannan ya kashe shi. To shi sa duk inda ya kai da fitina an yi wani aba a gaban ka tun ma ya fice ba maganar sa ma. Haka in abin alhairi ka kulla akwai wanda ifi ka, amma ana so kai koyi da alhairin, domin me dan kai ma ai koyi da alhairin ka. To a ƙarshe Allah ya ce da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo isa mu Fir'auna ya tambaye shi wace irin mutuwa ike so ya yi, shi da kansa izaɓa.
Shi ne fa Jibrilu ya ɗauki gwalagwalai zuba a jikinsa, ya ɗauki doki irin mardi ɗin nan ya hau, i shiga Bani Isra'ila tataccen Bayahude, kuma sarki, isa kambi na azurfa. Sannan ya je ƙofar gidan, sai ga Hamana, ice kai, yi min sallama da sarki. Ita fa a guje yana zuwa, i faɗi gaban mai mulki, ice ai wani sarki ne ike sallama. Ice ka ce yana zuwa. Ce a kai ya tafi, gwalagwalai izo da shi. Shi ko Fir'auna in yi ga gwal, ko ka bashi ko ya kwata tilas. To kuma ga su a jikin Jibrilu, ya za a yi? Ka san ba zai kwatu ba. To a Jibrilu ba dan ma Allah yana so ya nuna mana gwanintarsa ba, ai sa zai ce Jibrilu safi fike ka daki garin kowa ya mutu, shikenan magana ta kare. Amma ba haka ya ba, a je ka ka tambaye shi wace irin mutuwa ake so yi. A ƙarshe aka shigo da Jibrilu, Fir'auna ikallaci kayan da suke jikinsa, in za a sai da gidan Fir'auna wallahi ba za su yi kuɗin wannan gwalagwalan ba. Dan da na hankalinsa a ta ya zaunar da shi kusa da kujerarsa, i zauna shi ma gashi. Ita mai mulki, ina jin labarinka, shi sa wani ya wani abu ya kamata kai ya kamata in tambaya. Yace eh, ya akai? Za mu yi mu'amala ne? Ce eh, za mu yi mu'amala da kai, amma kafin mu yi tambaya zan ma. Yace to, ya ce mutum aka ka halicce shi, ka ba shi ci, ka ba shi sha, kai masa sutura, ka ba shi lafiya, ka azurta shi da mulki, ka ba shi zaman lafiya a mulkin, ya samu shekara 40 bai taɓa susa ba saboda lafiya. Amma da ya tayi sai ya ce shi ne kai ma. Duk wannan abun da kai masa, ya ce ai ni ma ni ne kai, kai ne ni. Fir'auna ya ce bai kyauta ba, kuma butuli ne duk wannan i wannan nan ko shi ya abin, ya ce shi Allah ne. Wato kana ganin ya butulci? Ce a butuli ne ma. To da kai ne mai za ka yi? Ce in ni ne ko teku zan je in dirmiya shi, in ɗago da shi, in dirmiya shi, a haka zan kashe shi. Mai mulki ɗan rubuta ya bani, in rubuta ya bai Jibrilu. Ice to zan je. Ice to ai bai mu'amala bai. Ce zan dawo ai ba da daɗewa ba, ka shirya dai zan dawo, za mu yi mu'amala da kai. Jibrilu ya fita. Sannan Fir'auna ya rinka tunanin ya aka yi ma ibar wannan mutum ya fita da wannan gwalagwalai. Ina fita sai ya tafi gidan ɗan Imrana, Annabi Musa. Ina zuwa ce to lokacin fitar ku fa yayi, ka gaya Bani Isra'ila. Annabi Musa ya ce da su to kun ji, kun ji, ga inda zami, ga inda zami, to kuma zami. Suka ce ya Musa, ya za a yi da yunwa, ya za a yi da kishirwa, ya za a yi da koɗewar kaya, ya za a yi da siɗewar takalmi saboda tafiya? Jibrilu ya ce ka gaya musu Allah ya ce zai ɗauke musu yunwa kwana 40, ba mai jin yunwa, ba mai jin kishirwa, ba mai jin fitsari, ba mai yin gayiɗi. Suka ce to kayan mu fa? Ce ba zai koɗe ba, takalmi fa ba zai siɗe ba takalmin. Wanda daga cikin sai koma bayan ɗa gidan Annabi Musa, ya ɗau takalminsa igoga igoga sai da ya siɗar da shi tas, ya sa ya zo gaban Annabi Musa. Musulmi ne ba. Ya ce annabin Allah, ka ce ba takalmi ba zai siɗe ba? Ya ce ƙwarai da gaske. To ni na to daga can zuwa nan, anya takalmi na bai siɗe ba? Ce bai siɗe ba mana. Ka ga fa da ya ɗauko sai ga ya fi ɗayan tudu, masu ɗewar ta ɗauke. To ka san Bani Isra'ila kai gaddama. To sannan sai ya samu ‘yan nutsuwa kaɗan. Aka zo Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Jibrilu ya yi shirinsa, ya zo ce to Allah ya ce ku fita. Annabi Musa ya fito, iwaje ina can wani gu a zaune, sai hango ƙura tana tashi, sai ya taso ya ɗauko dutse, sai da ya hango wancan Annabi Musa ne. Ka san Iwaja ya yi zamani da annabawa kala-kala, duk a duniya ba mutum mai daɗewarsa, shekararsa 4,000 a duniya. Ya ga annabawa, annabawa sun gan shi, amma a kafiri ya mutu, bai imani da Allah ba. Ka duba tufana, a gabansa aka yi sama ta ne ƙasa ta ne kwana 40, amma wannan bai sa ya imani ba. Kuma ruwan tufana ko ƙaurinsa bai kama ba saboda tsawonsa. Jikan jikan Unka ne, Unka kuma jikar Annabi Adam ce alaihi salatu wasalam. Shi ma ya shafi jinin annabta, amma a ƙarshe kafiri ya zama. Shi ne ya ɗauko dutse ƙato zai taimaka Fir'auna.
Ya ce to Fir'auna na san ya sako yaron nan a gaba, kafin ya ƙaraso gunsa ni ba in fara kashe shi. Ya je ya ɗauko ƙaton dutse mai girma wanda yake ganin in yi jefa rundunar Musa zai kashe dubban mutane. Sai da ito ya kan dutse kawai yana tunanin sai sun zo shigewa zai sako. Sai Allah ya turo Jibril ya ce yi masa riga da shi. Sai rarake rarake masa saman dutsen bai shina ba. Suna zuwa ya haka kawai sai ya shige maka, yayyayyaye kasa ajiye shi. Sai Allah ya ce Musa, kai muka ajiye alƙawarin zaka kashe Iwaja. Zira'i 10 ne kai Musa, sandaka zira'i 10. Allah ya ce kai tsalle a iska zira'i 10 ka dake shi. Shine Annabi Musa i gangaro izo ya haka, gashi dan dul a gaban Iwaja, shi kuma ga can sama. Yace kai ashe la'ananne ne, ka zauna ka ci arzikin Allah, ka ga annaba sun ganka amma kasa imani. To Ubangiji ya ce ni zan kashe kai. Ce a'a Musa, ba za ka iya ba. Ice to tsaya gani. Musa sai koma da ya to a guje ya tsalle idda ke sai karya ma gwiwoyinsa ya faɗi. Musa ita fa a guje a guje sai da ije can kansa ya samu tsakiyar kansa ida kar da sanda ya rinka faffalle bishiyoyi saboda girmansa shi Iwaja. Annan Musa ya tsallake da cikin Bani Isra'ila ya ce ku mu tafi. Suka zo bakin ruwa suka tsaya. Bani Isra'ila kowa ya ce ya kai Musa ka kamu. Ice kai ba Allah ya ba ku alƙawari ba ne? Kun ga wani abu daga ciki ya same ku? Suka ce a'a. Akwai mai jin yunwa a cikinku? Suka ce a'a. Ƙishirwa fa? A'a. Rana ta dame ku? A'a. Takalmi ya koɗe? A'a. To ku tsaya, shi da ice mu zo nan shi Allah ya san abin da zai mana. To can Fir'auna kuma ya taho, ya taho da rundunarsa, suna bin sawun Musa, suna ta gudu, suna ihu, ana kaɗe-kaɗe, ana shan giya, ana kama mata, ana ba irin iskancin da ba sai. Wai sun biyo annabin Allah, ba a buƙatar addinin da zai. Can sai Annabi Musa ya hango ƙorar su ga su nan sun ƙaraso, wato ɗan taƙi kaɗan su ƙaraso gun Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai ga Jibril ya zo yana dira ya ce to Allah ya ce wannan tekun fa za ku shiga. Tekun nan ba a taɓa ganin ƙasanta ba. Idan muka duba zamanin Annabi Dawuda ɗan Harana, sai da suka ya ɗauki dutse ya auna ruwan ya jefa shi tun ba a haifi Annabi Dawuda Suleimanu ba, har aka haifi Annabi Suleimanu har ya zama annabi. Sai da ya ɗauko iska ya to zai shige, sai ya ga wani abu na ta tafiya, ina ta tafiya, sai ya tsaya cak da iskar, sai ya dira akan ruwan ya leƙa idansa ita bi kan dutsen kawai sai ga ƙasa yake yi. Sai ya sama hau kan iskar ta sauke shi a gefen gaba. Yace Jibril, me wannan yake tafiya? Yace ai wannan lokacin mahaifinka ne aka sa shi, yau shekararsa 70 yana tafiya, kuma wallahi har alkiyama za ta kai bai sai ta da ƙasan teku ba. Shi wannan dutsen fa. Amma da Allah iso a ga ƙasanta, sai ya ce da Annabi Musa idake ta da sandarsa. Wannan tekun da ba a ganin ƙasanta kenan. Annabi Musa ya zo ya tsaya daidai kusa da gaba, a wata ruwaya ya shiga ruwa ya zo maƙiya nan a gefe, sannan ya ɗaga sandar ido ki tsakiyarta, sai ta dare hanya 12 gidan gilas, nanan yana ganin nanan, nanan yana ganin nanan. Annabi Musa ce to nan za ku shiga. Ya Musa, to can za a samu gaba. Yace ku me yasa kuke da taurin kai ne? Kun taɓa ganin wannan tekun ta yi haka? Suka ce to kuma shiga. Suna shiga suna taka yashi, ƙura ma tana tashi a tsakiyar tekun. A ƙarshe sai da Annabi Musa ya je can gaba, su kuma can gabar ba sa tunanin wani mutum har abada zai iya zuwa nan wajen. Annabi Musa sai da ya kusan zuwa tsakiya, sai ga Fir'auna ya zo bakin ƙoramas, ita daga kashin dabbobinsu kuma ga can, ga kuma teku ta bushe. Sai ce da mutanensa to a shiga. Aka fara shiga, ana ta shiga, ina kora su. Shi da ya zo shiga dokinsa sai ya tsaya. Dokin yana tsaya sai ga Jibrilu akan godiya, sai ya kara dokin Fir'auna. Dokin Fir'auna yana sansana ta sai ya bi baya. Suna shiga sai da aka je tsakiya, annan Musa ya haye, suna kallo Fir'auna ya taho. Sannan Jibrilu sai ya sa fiffikensa sai da ruwan, Sai ruwan ya haɗe i tangal-tangal gaba ɗaya, sai ya riƙe Fir'auna shi kaɗai. Duk wanda ike cikin wannan tawagar Fir'auna ba ɗaya da aka gani, ba shi ba dokinsa. Dama Allah ya ce kai kaɗai za mu tserar da jikinka don ka zama aya ga wanda zai zamo bayanka. Ya ɗaga Fir'auna haka sama, sai ya ɗauko takardar nan da Fir'auna ya rubuta masa, sai ya ce ungo, ice me ce riƙe, ice kai ka ban wannan takardar, ice eh ni na baka. Ice to Ubangijinka Ubangiji na guda ɗayan nan, shi ya ce in zo in same ka, ya baka mulki, ya azurta ka, ya baka lafiya, amma da ka tashi sai ka ce kai ne shi, ka ce ka ma bi shi kai baka maka. Sai ce to in zo in tambaye ka wace irin mutuwa kake so ka yi, saboda gwanintarsa sai ka ce a ruwa kake so ka mutu. Ice a'a mu koma tsandauri. Ice ga ka tsandauri ina za a je? Ba sai dirmiya shi ba, i girgiza shi sai da ya kamar awa ɗaya, sannan ya ɗago shi sama, ya sake danna shi ya awa ɗaya, ya sake ɗaga ya sama. Ka san sai da ya awa 24 sannan aka kashe shi. Allah bai bari ba ya mutu a wannan lokacin ba. Kawai ita laliban kalmomi har kalma ta shahada ta so ta faɗa kan bakinsa, sai Jibrilu itoshe bakin zuciyar inda imanin zai shiga, amma a harshensa ta rigaya ya ce ba wanda ida ce a bauta mar sai ubangijin da bani Isra'ila suka bauta mar, ni ma na sallama masa. Amma akan harshe, kamar kai imani ne a harshe amma babu a zuciya, kamar imanin shaidan. A yadda da Allah ko ya yadda da Allah ba bai da shi ba, shi yana cewa ma ni bana shirka da Allah, shi shaidan, amma zai sa kai shirka da Allah, amma zuciyarsa din kuma bata karɓi Allah ba. Amma a harshensa fa inda zai fito ku yi muƙabala sai ya ƙure ka akan Allah, amma a zuciyarsa babu. To kamar haka ne Allah ya hallakar da su ga baki ɗaya. Shi ko Fir'auna sai Allah ya ɗauko jikinsa sai ya turo da shi Masar. Aka wayi gari aka zo aka tsince shi, wanda ba su bayan Fir'auna ba. Har yanzu gawarsa tana nan a gidan tarihi, ana zuwa a ganta, kuma ita ce dai gawar ta Fir'auna. Shi kuma Annabi Musa ya ƙetare. To bayan ya ƙetare wannan ruwa da ba a ganin ƙarshensa, sai ya zaunar da bani Isra'ila a nan. Kasan su ma sababbi ike sakewa shi Annabi Musa. Wanda fuska ga wannan ayar, shi sa ai wato wannan al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, wallahi mai ta godiya ga Allah. Mu idan muka yi imani ba ma fita daga imani. Kun ga dai mutanen na Musa su 500,000 ne fa ya ƙetare da su teku, amma wallahi duk anan suka yi ridda gaba ɗayansu. Kuma ka duba irin hidimar da Allah ya musu. Su fa saboda gata daga sama ake saukan musu da abin da za su ci da abin da za su sha, saboda gatan wannan zamanin nasu. Amma a ƙarshe da ya ƙetare da su sai ce to za mu shiga garin Antakiya, wannan gari na Antakiya, amma ba za mu shiga kai tsaye ba. Sai ware mutane guda bakwai, aka ce mutum biyar, aka ce mutum uku, saɓanin ruwaya. Ice ku je cikin alƙarya Antakiya ku gano yaya mutanen garin suke. Suka tafi su bakwai ko su biyar ko su uku ɗin nan, suna shiga cikin garin Antakiya sai suka kowane mutum ɗaya zai tsawon falwayan nan, tafke kai ta manya-manyan mutane ne, su kuma 'yan ƙanana ƙanana, su ba su bi wannan sandar ba tsawonsu. To kuma dama ya ce da su idan kun gano mutanen garin kar ku gaya kowa sai ni. Suna zuwa sun yi gaskatar da wani yaro a zaune, shine mai kamar falwayan nan, yana ganin sai ce kai ku zo, wannan wani irin ya aka ka tsallaka wannan ruwan? Eh, tare da wani muke. To ku yi wannan, sai ya ɓallo dabino kamar kai ne ka samu wannan icen ka zare shi ka saba ka faɗa haka, i jijjige dabino i ɗora a kafaɗarsa, ice ku yi nan cikin gari, i koro su cikin gari. Mutanen gari suka fito suna kallon wata halitta 'yan ƙanana. Aka ce a kashe su, aka ce a binne su, aka ce a'a, sarkin ice a ba su su share garin gaba ɗaya sannan a kashe su. Suka ɗauki shara suna yi, da yamma ta Allah ya jefi garin da bacci baki ɗaya, sai suka zuba kayan sharan suka gudo gun Annabi Musa. Me kun su gaya Musa? A'a, sai suka baza magana a cikin mutane, ai Musa ya kama inda za a kashe mu, ya baro da mu daga wahala ya dawo da mu mutuwa. Wa'annan mutanen da kun gansu ba za mu bi Musa ba.
To a nan fa kowane bani Isra'ila ijatin ga ya tsaya. Annabi Musa ce, kun ga, ku zo mu je, muna tare da Allah. Suka ce, a'a ya Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Sai suka zazzauna a nan gaba ɗaya. Isa sai Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani da wannan kalma wacce suka gaya wa Annabi Musa. Suka zazzauna a nan, Annabi Musa shi kaɗai ice, Ubangiji, to yau ban mallaki kowa ba sai kaina, ni ko na baka kaina, zan shiga garin. Annabi Musa shi kaɗai ya shiga garin Antakiya. Sai tadda wannan matashin kuwa, ice, kai daga ina kake? Ce, kai ina shugabanka? Ito a guje zai danki Annabi Musa. Annabi Musa da ya riƙe sai ya saba shi a kafaɗa, sai ya cikin garin da shi. Shi kuma duk wannan girman nasa, ga mutum gajere amma ga katon abu a kafaɗarsa, ko motsi ma baye. Sai aka biyo Musa, ina zuwa ijefar da wannan a gabansu, ice na sarki. Sarki ya fito, ice waye ka? Ice ni ne Annabi Musa ɗan Imrana. Me ya kaka nan garin? Ice na zo in muku wa'azi abu Allah ko kuma in yaƙe ku. Kai da wa za ka yaƙe mu? Ni kaɗai nan inda nake zan iya yaƙar ku. A taƙaice Annabi Musa a nan ya kashe mutum biyar. Sarkin da ya fahimci wannan, saboda Musa duk wanda ido ka so ɗayan ya rinka birgima ana ya tashi daga aiki, in dai ya taɓa ka to shikenan ka gama. Shi kaɗai iya ƙyan ɗakiya, kuma suka yi imani. Annabi Musa ya zauna a nan, bayan ya gama abubuwan da zai, sannan ya zo bakin gaba ya roƙi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni ya fita ta tsakiyar ruwan. Tun daga nan gaba har can ruwan wallahi bai nutsar da kugun Annabi Musa ba. Kuma ka kalli teku da yadda ake faɗarta, har yanzu bani Isra'ila ba irin sun yi risacin sosai akan su gano yadda ƙasar ta take, sun kasa. Amma Maliya sun ɗeko taɓanta ma sun ɗebo shi a hannunsu, amma Allah ita sun kasa. Amma Allah tun daga can gaɓar da irin ka tafiya a cikin teku, kaga dai teku abin cikinta na ruwa wani sai ya haɗiye garin nan ga baki ɗayansa, wallahi gaba ɗaya ba mutu ma yana cikinsa, badda manya-manyan halittu wannan Allah ya ajiye a cikin wannan tekun. To amma ka ibiyo tun daga farko ko nan ɗinsa bai ritsa ba har ya ƙetare, sannan ya je gun wa'ancan mutanen nasa, ya ce to kunji kunji kunji, duk igiya musu abin da ya faru da wa'annan da abin da ya faru da wa'annan. To shine fa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To a ci gaba koko dama na san abin ba zai yi ba. Akwai abubuwa ga Ƙaruna, ga Haddir, tafiyarsu da Annabi Haddir, wato sunansa Buliya, shi Haddir ba sunansa Haddir ba, sunansa na gaskiya Buliya, inda aka tsince shi ne akan ciyawa sai ake ce ma Haddir. To kaga shi ma wannan shi kansa an zo kansa tarihi ne mai tsawo. To kuma gashi na san dare ya fara yi ko an ce to a ƙara minti 10, to shi kenan. To an gane ko? Amin. To Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zama wayannan mutane da ya haɗu da su, sai mu ɗauki misali Ƙaruna. Ƙaruna ɗin nan yana da munasaba da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da kakar Annabi Musa da kakar Ƙaruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma izo ya imani da Annabi Musa, iyadda da Ubangijin Annabi Musa, iyadda da autarar Annabi Musa, har ta kai ma ina wa'azi kafin Annabi Musa izo. To Ƙaruna ina cikin talauci, miskini ne fitik, dan an ce abin da zai ci kullum sai ya zo gidan Annabi Musa ake samun abin da zai ci. Shi isa a kullum in Allah ya baka da talauci to ka gode mara, ku tafi a haka har ka mutu a haka. In ka matsa sai kai kuɗi, ta ɗauro wata jarraba ce akan kuɗin. Tunda duk mun gani Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam akwai Sa'alabata, sahabinsa ne. Idan aka yi sallah sai ya tashi sai ya tafi gida. Rannan aya ta sauka, fa'iza faragata fansab wa ila rabbika faragab. Haka Allah ya ce, ya Muhammadu, in kai sallah ka zauna a nan gun sallar, kai kwaɗayin wani abu zuwa ga Ubangijinka.
Ba bigiran da Allah yake amsa addu'a take a nan kamar bigiran sallar farilla. Shi yasa ba a so da an yi sallah ka yakici tabarma ko darduma wai ka taba kai addu'a annan ba, kayi asarar wajen. In ma ba za ka ba abin da liman zai ce ba, kai tsaya a nan ka roki Allah, haka aka umarci manzon Allah. Shi sa in yi sallar baya ta yi sai wannan. To kaga a ƙarshe sa'alabatu da an yi sallah sai annabi ya ɗau tabarma sai ya tafi gida. Sai ce kai ba ka son komai a gun Allah ne? Ka roƙe shi ka aljanna man, ko ka roƙe shi zaman lafiya, ko cika da imani, ko kaza ko kaza. Sai ce haka ne ya ma'aikin Allah. Sai ya zauna, sai da kowa ya tashi, kowa ya tashi. Annabi ce to kai ma tashi mana. Sai ce ai zan magana da kai ne. Ice to, ice wallahi wannan mayafin shi kaɗai ne ni da matata. Idan aka yi sallan nan sai in sauri in kai mata, sai in ɗau wannan natan mara kyau sai in yafa, sai ta yi sallah da wannan, sai in karɓo wannan fito cikin mutane. A haka muke da ita saboda talauci. Shi sa kaga da an yi sallah sai in tashi in je in bata, ita ma ta yi sallah a lokaci. Ya ma'aiki, to a roƙi Allah man yayin wannan talaucin da nake ciki. Ce a zaman ka haka. Ya ma'aikin Allah, wallahi talaucin ya kai intaha, ba na jin daɗin rayuwar gaba ɗaya. A roƙi Allah na ɗanyo in samu ɗan kuɗi. Annabi ce yi haƙuri, wallahi ina waye gari ban ci ba ban sha ba, babu ban bai wani ajiya ba, kuma ba na damuwa a zuciyata. Sa'alaba wallahi ina wata biyu ba a hura wuta a gidana ba, babu. Shi manzon Allah fa ice amma wallahi yanzu in na ɗebi wannan ƙasar na baka dinariya za ta koma, amma na zauna a haka saboda haka Allah yake so i gani. Ya ma'aiki, kai annabi ne, ni dai roƙon mun Allah in kuɗi. Ka ji fashi. Annabi ya hana shi, har dai annabi ce to je ka samo akuya. Ije samo ta akuya karmashe shi ya ka annabi. Annabi ya shafa ta, ya buɗe bakin ta, ya mata bi, ce to mai da ita gida. Ije mai da ita gida. Kwana uku akuya sai ga tana canjawa. A rana ta bakwai sai ta haifi tagwaye guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Sa'alabata daga ne zo gun annabi ce ya akuyan nan kaji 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 kaji. Annabi ce ai wannan ita ce sanadiyyar silar yin arzikinka. A taƙaice dai ta rinka hayayyafa da 'ya'yanta, ta kai ya sai raguna, ya sai tunkiyoyi, ya sai shanu, ya sai raƙumai, ya sai bayi. To kullum da shi ake sallah asuba. Rannan sai annabi gaba ya zuwa asuba, ina can cikin dawakansa. Annabi ce na sa'alaba, aka ce yana can. Da aka yi azuhur ya zo, sai annabi ce ya baka zo an yi asuba bai? Ce wallahi ma'aikin Allah ruwa ne ta ba su kuma har lokaci ya ɗan ja. Kaga an fara rabuwa da annabi kaɗan. Ana nan ana nan azuhur ɗin sai aka daina yin ta ita ma, sai dai ya ta a cikin dabobinsa, amma ga masallacin manzon Allah ba zai zo ba. To ka ga yin asarar tafi wannan. Ta zamo la'asar ɗin baya yi, idena magariba, idena isha, sai ya tare ma a can. Dukiyarsa ta yawa ta yawa. Rannan sai ayar zakka ta sauka. Sai annabi turo masa Anas da Abu Talha, ce ku je ku gaya masa raƙumi 5 zai ba da akuya ɗaya. Raƙumi 5 fa, akuya ɗaya tak, ya ƙirga su gaba ɗaya yi wannan zakkar. Da Allah addini bai zo da sauƙi ba. Raƙumi 5 fa ba ɗaya za ka baya a cikinsu ba, akuya ɗaya tak a cikin raƙumai 5. Bari a ce a raƙumi 5 ka ba da ɗaya, raƙumi 5 akuya ɗaya. Aka zo a gaya masa, ya ce a'a kai dai Anas, na san annabi akwai son cin akuya, ga akuya ɗaya nan a kama a kai masa. Ka ji wannan ima wannan abin. To ai abin da ya faru tsakanin Ƙaruna kenan da Annabi Musa. Shi sa na ɗauko ƙissar Sa'alabata da shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kaga abin da ya faru kenan. Ƙarshe aka zo aka gaya annabi, ice haka ice aka ce, ice to ku ƙyale shi. Annabi to baya so a ce ga wani sahabinsa ya cuta. Sai kuma turawa ice kar a dakata tasa. Suka ce ma'aiki ya ice a'a, ku yi masa uzuri, a je a ce in ji ni ba ni ba ne, Allah ne ice a ba da zakkar. Aka zo aka gaya masa, ice ni dai ina zuwa gun annabin nan ban taɓa jin ayar zakka ba sai a kaina za ta zo. Wallahi dai sai ya hana. Kuma dukiya duk Madina gaba ɗaya ba a samu mutum mai arzikinsa ba. Ƙarshe har manzon Allah ya fati bai ba da zakkan nan ba.
Sai zamanin Abubakar Siddiqu ya fidda shanu da raƙumai da ƙananan dabobi wajen 10,000, ikuro suka cika Madina. Aka zo, ya halifa, zakka ce, in ji Sa'alabata. Ice yana ina? Aka ce yana can. Ai ce aje ai kiransa. Aka kira shi, izo da jama'arsa. Ce kai ka hana annabi, mu ka ɗauko ka ba me amfanin zakkarka? Zakkarka ɗin ta shirme. Annabi yayi yayi ka bayar, kora kayan ka tafi. I kaɗa kayansa ita tafi, je shi ya babbayar. Har Abubakar yau fati bai karɓi zakkarsa ba. Zamanin Umar i ɗauko 20,000 raƙumai, ka duba yawan 20,000, ka san ko dukiyar ba ƙarama ba ce. I kawo Umar ice da ana dukan wannan igaddamar zakka da sai na da ke ka, amma tun da ba a annabi bai karɓa ba, Abubakar bai karɓa, ni ma ba zan koma da kayanka. Wallahi a taƙaice yaransa ne suka zo suna labari, duk wani littafi da ice ma an ga gawar Sa'alabata ka ce ƙarya ike yi. Sai da ije cikin dabobin yana zaune, sai ji wata iska ta to a guje ta kora shi da shi da dabobin da ba'abin yaran, sai nan da su. Shikenan tarihinsa a nan ya hallaka. Ka ga yin amfanin zamansa da manzan Allah. Yasa in Allah ya ɗora ma talauci, ya ce babban ɗan aljanna in rantse i kuma rantse ya ce wallahi talaka sai ya riga kowa shiga aljanna, talaka wannan da kake renawa. Don manzo Allah ya ce mukullin aljanna talauci ne, mukullin ma sunansa talauci. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ka kashe ni talaka, ka tashe ni talaka a cikin talakawa ranar alkiyama. To ka ga yin abin da ya fi wannan alhairi. To yasa kowa yana ƙin talaucin ne, amma Allah biyo bawansa ado ba fiye da talauci. To minti 10 ta cika ko saboda daren ko kuwa? Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kai malam gida lafiya. Sai kuma gashi malam yana karatu, an kawo tambaya, ni ko bai yi nazari akan ta yanzu ta zo hannuna. Tun daga ɗan uwana shi ya yi karatun boko sai in ba ya jaraba.
Sai hango wuta, sai ce da matarsa Asma'u, ya Asma'u, inni anastu naran, ni na tsinkayo wuta ga ta can, zan tashi in je gunta, tsammani na zan samo muku gudan garaushi ku ji ɗumi, ko kuma dai in ba wuta ba ce wacce zan ɗauko, to zan samu shiriya a wannan wajen, ma'ana wa'anda suke gun zan ce su nuna min ina ne za a samu wuta. Asma'u ta ce to sai ka dawo. Annabi Musa i gangaro, i tafiya yana ganin wutar a kusa take, yana tafiya yana hango ƙyalli, sai da ya je kamar daga nan zuwa Ɗanbatta, sannan sai ya tadda wutar a gu ɗaya a jikin wani itace tsakaninta da wani dutse, ashe ba wuta ba ce, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya mai ishara. Yana zuwa daidai nan sai ya aji an ce ya Musa, kwaɓe takalminka, ni ne Ubangijinka wanda na halicce ka kuma na zaɓe ka, yanzu ka zama annabi mursali. A cikin annaba mursali kuma wanda zan yi zance da kai, za ka yi zance da ni, wa laysa baini wa bainaka tarjuma da basharun wala malakun, tsakanina da kai ba tafinta na wani mala'ika ko wani mutum. In gaya ma Musa, ni Allah ka gaya mun. Sai ce tawo Baitul Maqdisi. Daga nan sai ya zarce Baitul Maqdisi, ya kwana biyu, a washe gari sai ya ƙarasa Baitul Maqdisi. Yana zuwa nan sai Allah ya ce menene a hannun nan naka ya Musa? Ya ce ƙala hiya asaya, sanda ta ce. Sai Allah ya ce sake ta, sai ya sake ta, sai ta faɗi ƙasa. Allah ya ce ɗauke ta, ya ɗauke ta. Jefa ta a Baitul Maqdis, sai jefa ta, sai koma can kwarin sai ya tsaya. Sai ga sandarsa ta fito ta zama irin macijin nan tandara mai ɗishi-ɗishi, ta fasa kai ta kansa. Annabi Musa sai ya fita a guje, Sai Jibril ce, ya Musa, tsaya, wannan sanda aya ce Allah zai baka domin ta zama mu'ujiza a tare da kai. Idan Allah ya nuna wa annabawa aya, ba sa jin tsoro, ba sa guduwa. Annabi Musa hankalinsa a tashe ya dawo, sai ya sa hannunsa haka a cikin rigarsa, saboda Allah ya ce ya kama sandar, ya rintsa idonsa. Sai Jibrilu ya ce, ya Musa, idan wannan macijiyar ta zamo za ta cije ka, wannan riga ya ba za ta kare ma azaba ba. Cire hannun. Sai ya ciro shi haka, sai irin tsaido ishaƙi wuyanta, sai ta koma sanda a hannun Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ce, to wannan aya ce guda ɗaya. Sannan sai Allah ya ce ma, ɗauki hannunka na dama cusa a hammatarka ta hagu. Annabi Musa ya ɗauka ya cusa. Allah ya ce ciro shi. Yana cirowa da Baitul Maqdisi da dajin gabaki ɗaya, sai hannun Annabi Musa haskensa, hasken hannun sai da irin ja hasken rana wacce take sama, ya zama an dusa shi hasken rana, hasken Annabi Musa kawai ake gani a wajen. Mutane na can nesa suka to a guje, suna jin wani abu ne, sai suka zo suka tadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya ce, idhhab ila fir'auna innahu baga, tafi gun fir'auna, yana da takama, ina da jiji da kai. To daga nan Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya taho da sandarsa, yana tafiya yana tafiya, sai bacci ya kama shi, yunwa ta kama shi, sai ya dasa sandar a ƙasa da niyyar ta take, shi kuma zai kwanta a ƙarƙashin wata bishiya. Wannan sanda tasa ba sai ta fidda reshina ba, ta fidda ganye kala-kala, ta fidda 'ya'yan itatuwa kala tara, da inibi da dabino da wasu tarkacen wasu abubuwan irin su alas wanda ba mu da shi a nan. Annabi Musa ganin wannan sai ji daga gefen ganyen ana cewa, to ciwon da kake so, wannan sandar ta Allah ce daga aljanna, Allah ibaka Annabi Shu'aiba, shi kuma ibaka, ita ce mu'ujizarka ta farko. Annabi Musa ya ɗau inibin ya ci, sannan sai ya kwanta ya bacci a nan. Sai wani maciji ƙato sai i gangaro daga wani dutse, ya hango Annabi Musa zai zo isare shi. Wannan sanda sai ta juye ta koma macijiya ita ma, sai ta taru wannan macijin, ta riƙe shi, ta kwankwatse shi a nan wajen, sannan ta daki kafar Annabi Musa ya farka. Yana farka sai ta koma sanda, sai ga kuma ga wata macijiya an kwankwatse kanta katuwa an kashe ta. Sai Jibril ya ce, to wannan sandar ta ka kiyaye ta, tana da aikace-aikace da dama a tare da kai. Ka san abin da ya faru? Ce a'a. Yace to wannan macijin da ka gani ya gangaro ne don i cutar da kai. Sandar kuma sai ta zo maciji irinsa dama ta fi ƙarfinsa, ta kashe shi, sannan ta koma sanda. Saboda haka sai ka tashi ka ci gaba da tafiya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ci gaba da tafiya, sai ije inda ruwa yake gudana, hanyar wata ƙorama. Annabi Musa sai ije nan ya kwanta, sai ƙorama ta kawo ruwa sai ta danno wajen. Annabi Musa kuma ina kwance, ruwan nan ya to yana ƙugi yana kuka, sandar tana gu ɗaya a jingine, sai ta hango ruwan ya to, sai ta to a guje, sai ta baje daidai inda Annabi Musa yake. Da ruwan izo sai sandar ta zama kamar ƙaton dutse haka, sai ta yi musu iyaka. Ruwan ibu can tsagin sandar, ibu nan tsagin sandar, tsakiya kuma sandar ta zama dutse ta mai iyaka. Annabi Musa sai farka, yana farkawa sai ga ile imiƙe tsaye, sai hango ta saman sandar, sai hango ruwa mai girman gaske yana gudu nan hanya nan hanya, shi kuma gashi a tsakiya. Wannan sanda sai ta rakici kafar Annabi Musa, sai ta zama kwale-kwale, sai ta ɗora shi a ciki, sai gudu da Annabi Musa. To wannan mu'ujiza ce ta annabawa. Kowane annabi dama ina faɗa, idan ka ɗauke shi ka ji irin mu'ujizarsa, to sai ka lalle kowane annabi Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi da mu'ujiza. Kuma duk annabin da bai mu'ujiza ba, ba annabi ba ne. Kowane annabi in dai annabin Allah ne wannan, Allah ya halicci mu'ujiza ya bayar don me? Don su fitar da mutum daga cikin duhun kafirci zuwa haske na addinin musulunci. Shi sa Allah ya ƙago mu'ujiza sai ya ba su.
To a ƙarshe Annabi Musa, wannan sanda da ta zama wannan ɗan jirgin ruwa, ba inda ta jefa shi Nilu ce, sai da ta kusa gida da Fir'auna, sai ta turo shi bakin gaba. Tana turo shi bakin gaba, Annabi Musa sai ya fita. Yana fita sai ya kama jikin kwale-kwalen, sai ta koma sanda kawai, sai ya izaro ta, i riƙe ta, iga ba ta ƙara faɗi ba, ba tudu ba wani kwari, inda take haka take ita sandarsa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya taho, yana tafiya sai ga Jibril ya zo. Ya Musa, Allah ya ce a gaya ma, kana da wata buƙata da za ka roƙe shi? Sai ya ce eh. Sai ya ce to gangara nan kwarin. Yana gangara sai ya tadda wani ƙaton dutse a nan, sai yake addu'a, yake cewa Ubangiji, ina roƙonka ka kwance in ina ko kuma rashin saurin magana ta kan harshe na. A tarihin baya na Annabi Musa mun ji inda Fir'auna ya ajiye wuta a tasa da dabino, ice ya ɗauka. To inda ya ɗauka ɗin ne ya sa a bakinsa sai ya ƙone baki. A wata ruwaya aka ce an yi wannan dan a wa a shi Fir'auna ishara cewar wannan wuta ta ƙona Musa ba dan komai ba, dan renon Annabi Musa ya tabbata a ina? A gidan Fir'auna. To a ƙarshe ike roƙon Allah, ka kwance wannan ƙulli na kan harshe na, don in na je gun Fir'auna ina gaya man magana i gane ta, ba sai ina in ina kan in faɗa har ya gaji ba. Kuma Ubangiji ka sa ɗan uwana Haruna i zama shi ma annabi, i zama waziri na, ka ƙarfafi bayana da shi, in na ce kaza i tashi ce ya haka ne. Domin yanzu a duk duniya ba mumini mai cewa la ilaha illallah sai ni. To Allah na roƙe ka yadda shi ma Haruna i zama rasulullahi. Shikenan Allah ya ce to mun amsa ma addu'a ka ya Musa, me kuma kake so? Yace ya Ubangiji, kuma ina tsoron Fir'auna, ɗan ta'adda ne, ɗan ƙetare iyaka ne. Sai Allah ce ku je, ina tare da ku kuma ina jin abin da zai faru. Annabi Musa ya taho ina tafiya, sai Jibrilu ice masa to abin da za ka yi, kai kiran ɗan uwan naka daga nan mana. I buɗe baki ice ya Haruna, ya Haruna, sai iska ta ɗauki wannan magana ta Annabi Musa sai ta jefi Annabi Haruna. Annabi Haruna mu sani wazirin Fir'auna ne, shi ne a bayan Fir'auna mai mafifita, shi wannan annabin. An gane, yaron Fir'auna ne shi wa Annabi Haruna kafin ya zama annabi. Mahaifinsu Imrana a hannun daman Fir'auna ike, yaron Fir'auna ne cikakke. To kuma amma ga shi ya haifa annabawa guda biyu, Annabi Haruna, Annabi Musa. Kuma a wannan lokacin da shi Imrana da shi Haruna suna gidan Fir'auna, a me suna cikin aikin nan nasu na fifita wanda suka saba yi. Bai shi na banan kuma Allah ya aiko shi ma zama annabi. Ya nema wannan kiran, sai rinka jin kira a fadar Fir'auna shi Annabi Haruna. Sai ajiye maficin ya fito, sai ji iska tana koro sai ya koma wani gu ya tsaya, sai Allah ya jarrabar da bacci a nan. Sai mafarki ga Annabi Musa ya zo masa, ya ce kai ɗan uwana, ai Allah ya zaɓe ka zama annabi kai ma kamar ni, saboda haka ni annabi ne kai annabi ne, yanzu ya kake ganin za mu yi Fir'auna? Sai ce to dabara ɗaya za mu, kaga kai ka tafi ka yi shekaru da dama a can inda ka je, idan yanzu ni da kai muka zo muka ce ma annabawa ne, zai ce ƙarya ne, amma ni zan je fadarsa in zauna in ɗau mafici in ci gaba da Fir'auna fifita, kai kuma sai ka zo, in ka zo amma ka zo da safe, wato kamar ƙarfe 10 safe za ka zo. Kana zuwa duk abin da za ka faɗa nan sai in ajiye mu fitan, sai in taso in biyo ka. Annabi Musa a mafarkin ice ma kaffa ka razana, ice ba zan razana ba. Sai ya farka. Yana farka shi Annabi Haruna sai rinka jin sautin Annabi Musa, sai ya miƙe yana ya Haruna, ina ya Musa, ya Haruna, ya Musa. Jibrilu sai ya rakito hannun Annabi Haruna ya ɗora shi akan gwadaban da ya kamata ibi wanda za su haɗu da ɗan uwansa Annabi Musa. Aka sa masa niyya a ransa ibi wannan hanyar. Iska tana isan da kiran, shi ma wancan iska tana kai ma kiran. A taƙaice dai Har suka haɗu suka rungumi juna suna kuka. Ya akai? Na yi mafarki da kai jiya. Ice eh, mafarkinka gaskiya ne. Isa manzo Allah ce mafarki yankin annabta ne, mutumin banza ma baya mafarki. Hadisin da Buhari Muslim suka rawaito, manzon Allah ce bayana ba annabi, amma akwai mafarki, yankin annabta ne 62 cikin 100, 62 cikin 100 mafarki iya kici annabta. An gane, wato da ya cike 40 ba biyu sai ka zama annabi. Haka manzo Allah ya ce a hadisai da yawa, bayan Buharin ma da Muslim, Riyadu Salihina ma wannan in ka ɗauka akwai wannan bayanin da ne a nan yanzu. Riyadu Salihina kowa ina da ita, yasa ake faɗa dan ka je ka ɗauka sai ka duba ka karanta, ko ka ɗauki Buhari ka duba, ko ka ɗauki Muslim ka duba. Annabi ya ce mafarki yankin annabta ne kaso 62 daga cikin 100. To saboda haka sai ya ce mafarkinka gaskiya ne, Allah ya aiko ni na roƙe shi ka zama waziri na, ya ce ya sanya ka annabi. Sai ya ce to ya za a yi? Ya ce ya ka gani a mafarkinka? Ya ce abin da na gaya ma a mafarki da gayan wannan kalmar, sa na ce ma zan je in zauna a fadar Fir'auna. Idan na je na zauna ka zo ka ce ni annabi ne, sai yan ajiye mu fitan. Ya ce to mafarkinka na ce ma gaskiya ne, ta fadar Fir'auna ka zauna. Amma kafin nan ina ya hanasu babasu kenan? Ice tana nan, kamata ya mu je gunta. Daga nan suka tayi suna tafiya, ba inda suka tsaya sai gidan mahaifiyarsu ya hanasu. Suna zuwa suka kwankwasa ƙofa, waye? Ice Musa ne. Wani Musa? Musanki. Sai ta buɗe ƙofa, tana ganin su su biyun sun riƙe hannun juna haka, dama uwarsu ɗaya ita ce Hanasu. Sai ta faɗi ta suma saboda jin daɗi kawai, ta fidda rai da Musan gaba ɗaya ai. Da ta dawo da hankalinta, ma'ana ta farka daga wannan suma, sai ta ce ya aka yi? Ice ya babata, Ubangiji na ye mun baiwa, ye mun kyauta, ye mun kaza, ye mun kaza, ye mun kaza. Ta ce ya Musa, ni na san Ubangijinka ya ma haka, duk da dai ban san yaya Ubangijin naka ike ba, amma kana ciki na aka yi kaza, na haife ka, ya sa ni na saka ka a ruwa ka tafi, aka ɗauke ni na je na shayar da kai, kai kaza, duk dai ta ma wannan bayanin na baya. To a ƙarshe sai ya wayar da ita yadda Allah ike ibata addinin musulunci, ta karɓa, musulma ce cikakkiya kuma mai imani. To ƙarshe ya ce to Allah ya aiko ni wajen Fir'auna. Ta ce to za ka iya zuwa ko? Ice a aikin ga takalmin nan nawa? Ta ce e. Ya ce to na fi tsoronsa a kan Fir'auna, wannan takalmin na kafata ai an zare min shi gaba ɗaya a raina. Ta ce kisa ike? Ce na sani, ni Ubangiji na shi ya iya kisa ba Fir'auna ba. Ba kya gani da zai kashe ni, kalli fa abin da ya faru a kai na, iyanka jinjiri 150,000, 150,000. Kuma ƙarshe Allah ya ce to shayar da shi, a gidanka za a sha da shi. Ya riƙe ni ya shayar da ni har ne shekaru 40 a gabansa, ya kasa mun komai. To ina jinjiri ma bai kashe ni ba, baba ta kalle ni bare na girma haka. Ya bari ya riƙa Musa ya riƙa, to ya bari annabi Musa ya zama annabi ko? To ya girma ya ga ba wanda za a yi da shi. To a ƙarshe annabi Haruna ita fada, Imrana dama yana can bai san abin da ya faru ba, kwana 7 ake a dawo. To annabi Musa sai da asuba tai sai ita tafi, yana zuwa kamar ƙarfe 10 inda kanan wansa igaya mar, ina zuwa in sallama. To ya haɗa gemu haka shi annabi Musa hannun ɗinsa, sannan ga riga ta gashi ta sufi ya sa da sandarsa, yana zuwa ƙofar gidan ya sallama. Wannan ya fara fitowa Hamana, shine babban wazirin Fir'auna na hannun dama. Ina zuwa ce gunwa ka zo? Ice a na zo gun Fir'auna. Ya ce a'a, ka ce ka zo gun Allah. Ya gaya annabi Musa kenan. Sai ce a'a, ya canza suna ne. Sai ce kai waye kai? Sai ce kai ba gunka na zo ba, shi ubangijin naka da kace ubangijinka ne gunsa na zo. Ina leƙa ce ya kai mai mulki, wani yaro amma dai tsoho ne haka. Hamanan fa ya haifi annabi Musa, amma an ɓatan da kama. Sai ce wani yaro amma tsoho ne.
Ya ce yana sallama da kai, har ma ina nema wasu maganganu. Sai ce to ka je kai ma abin da ya kamata kai mashi. Amana sai ya ɗauko tsinin mashi, irin mashin naka, sai ya fito. Yana zuwa annabi Musa ce ka gaya mar? Sai ce a ya ce in zo abin da ya kamata a ce to ai kai ba gunka na zo ba, abin da na zo da shi kai ba za ka iya komai a kansa ba, ka koma ka gaya mar. Hamana ba sai ya juyo ba, ka ga mu'jiza ta ci shi. Wannan mashin fitowa ya iso ka annabi Musa, amma sai ya kasa komai. Yana dawowa sai ce ya aka yi an gama? Sai ce ai ya ce kai yake so ya gani. Sai ce to ka ce ma ina zuwa. Ya ce a'a, wannan alamarsa ƙiri-ƙiri ne da shi. Ka san wata 2 ake ƙofar gidan Fir'auna in kai sallama, in ya ce yana zuwan nan sai kai wata 2. In ka gudu ka ce za ka tafi a kashe ka, ko ka zauna a nan. To kuma ya ga annabi Musa baya shakkarsa ko misƙala zarratin. Wannan ta sa sai ya nuna Fir'auna a gan shi cikin gaggawa. Fir'auna dandana ya ce a gyara fada zai fito. Aka gyara fada. Ka san fadar Fir'auna mutuwa sunanta, saboda kwari da baka da mashi, yanda da ya ƙibta ido a kanka sai a harbe ka kawai. To duk gaya sun zo sun yi wannan shirye-shiryen. Sai ya ce da Hamana a shigo da shi. Annabi Musa ya zo gaban Fir'auna ya tsaya, ya ce Fir'auna, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin gabar da yamma, Ubangiji na Ubangijinka, Ubangijin wannan fadar gaba ɗaya, ya aiko ni zuwa gare ka da mutanenka. Ya ce in ma wa'azi ka kiyaye shi ka bi shi. Sai ce kai waye kai? Sai ce baka gane ni ba? Sai ce ban gane ka ba. Yace ka daɗa kallo na fa. Sai ce ai ban gane ka ba. Annabi Musa da ya haka sai kwaye gemun da sajan da gashin bakin gaba ɗaya da su kansa, sai da ita ƙiya. Yace yanzu ba? Sai ce Musa ne. Yace to ni ne ba mai da abata. Sai mai ido ka sai ta koma inda take. To kaga mu'jizar annabi kenan, annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da Fir'auna iga wannan sai ya miƙe tsaye, sai ya ce to shi ubangijin naka ya baka wani hujja ko wani dalili da ka zo min da shi har zan gano cewa shi ne Allah? Sai ce eh gaskiya ne. Kaga wannan sandar da wannan hannun nawa su ne ayar da ibani ice in zo maka. Haruna ice na amde na fifitan nan, kai ma Allah ya aiko ka, kai annabi ne mursali irina. Annabi Haruna sai ya ajiye maficin Fir'auna, dama ya ne mafifita, sai ya zo ya tsaya kusa da shi, sai ce Hamana ya ce a cire maka kayan nan, kayan jikinka ba na Allah ba ne, nawa ne, a kwaɓe shi. Suka kama suka yayyaga suka yi matsirara. Annabi Musa ya keta mayafinsa ya jefa ma ɗaya, sai ya ɗan kwarjalla da shi haka, nan ɗinsa ba kaya, ƙasansa ba kaya, amma iya farjinsa da bayansa ya sa kwarjalle. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai Fir'auna ya ce au, ka ƙi ka bashi rigar da zai sa, ko ka ce ubangijinsa ya bashi riga mai anan ya sata? Sai ce ba sai ubangiji ba, kaga sandan nan ita za ta bashi riga. Da ya girgiza sai riga ta mutu, sai ya cilla annabi Haruna ce ɗauki ka sa ta nan. Ga Fir'auna a zaune a tsaye. Sai ce to da ka ce hannunka me da hannunka? Yace wannan hannun na duk idan da yake nan bai sai jura kallonsa ba. Sai ce wannan hannun naka ya ɗaga shi mu ga sai haka, to gashi muna kallo ai. Yace ai ban nuna ma abin da ke jikin idan hannun ba. Yace to nuna min in gani. Annabi Musa sai ya sa shi a matarsa haka. Sai Fir'auna ya ce ya za ka ɗauki hannu ka sa shi a wajen ƙazanta? Ya ce a'a, kai hammatarka ce da ƙazanta, ni hammata ta tsarki ne a cikinta. Ai da i fito da hannun nasa, hannun annabi Musa sai da irin jaya hasken ranar da take sama, duk wanda yake gumma sai kasa kallon annabi Musa, sai dai haka kawai yake da idansa. Fir'auna da izira wa gun ido sai ya ga ganinsa ya ɗauke baki ɗaya, shi kansa Fir'auna. Sannan annabi Musa da ya jijjiga hannun, ina jijjiga ina zuƙiya yana haƙi koma inda yake. Sannan suka yi dindimi, shi kansa Fir'auna an ce kwanansa 2 ganinsa ya makaranci a cikin idansa saboda wannan hannu da igani. Sai ce musu to wannan sandatawa ba abin da ba ta iya zama.
Tana zama bishiya ta fidda kala-kalar abinci, tana fitar da kaya na sawa, ka gani ma gashi. Sannan za ta iya zama maciji wannan sandar. Fir'auna ya ce, to kuma da tsafi ka zo? In maciji ne ai mu ma muna da irin wannan sihirin, ina da masu sihiri kala-kala. Kai ina ma na gani, ina wa na gani, ku zo. Ya taro askarawan ya ce, abin da nake so da ku, ku kama Musa, a je a sashi a kurkuku a ɗaure shi. Ina Haruna, kai ma je ka. Ina Imrana babansu, kai ma duk ku je ku ɗaure mun su. Ya haɗa uwa uba da 'ya'yan, aka ɗaure hannunsu gu ɗaya, hannu shida aka ɗaure. Da aka ɗaure za a tafi da su, sai Musa ce, Fir'auna ya ce, eh, wannan ɗaurin ba ɗauri ba ne ai, ke igiya kwance. Sai ta kwance ta zama kamar hayaƙi. Sai ya ce kowa ya ɗaga hannu, duk suka ɗaga haka. Ya ce da Fir'auna, to kaga ka kiyaye annabtata. Sai ya miƙe tsaye, ya ce, kaga a yanzu nan tila dole sai kayi kurkuku. Ya kama hannun Annabi Musa, ya kama hannun Annabi Haruna, irike su, sai ya ja suka tafi. Ana zuwa aka buɗe kurkukun, i tura su ciki, i kamo babansu i tura shi, sannan ya rufe. Idafa da izauna ya ce, to yaron nan duk wacce ta janyo fitinan nan Asiya ce. Asiya ita ta janyo yaron nan. Sai da na ce mata wannan yaro kar i girma ibuwayan, ta ce ba shi ba ne, ta ce wannan, ta ce wannan, duk ta yaudarar da hankalina. Suka ce ai mai mulki, abun ma da take cewa tsine ma take, ta la'ane ka, ta ce kai kafiri ne, ka kashe mutane, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma ita kaɗai ce take tada hankali akan mulkin nan naka, kai ko ba ka san abin da zai taɓa ta. Sai ce ai yau wa'adinta ya ƙare, ku yi min tanderu irin na gurasan nan. Aka yi mata tanderu ƙato guda biyu. Sai ya shigo gida, a kota ana ce mata Mashiɗa. Mashiɗa ɗin wata mai imani ce, tana daga cikin wannan tare ni shi Fir'auna, tana da 'ya'ya guda huɗu. Sai ta shigo, kai ka ji tsoron Ubangijin Musa, idan ya kama ka baka san irin kamun ice mu kama juna dai ni da shi, ya kama ni in kama shi. To ai kafiri ne shi, bai ma yarda da shi ba ai gaba ɗaya. Ai ita shi ne ake cewa kafircin ai. Ke kin yarda da ita? Ce a da ban yarda da shi ba har na ce ka ji tsoronsa. Sai ce kai ya mana ku kama Mashaɗa. Ta ce ni fa na rere ka, ice ko ke kika haife ni. Ƙarshe sa aka kama ta ita ma shaɗa ɗin. Bayan an kama ta sai sa aka kamo ɗanta. Sai ya ce mata zagi Ubangijin Musa. Ta ce ba zan zage shi ba sai dai kai la'ane ka. Ƙarshe i kama ɗanta, iyanka shi a kan ƙirjinta, iyanke kansa, ya ɗauko zare na azurfa, aka ce zare ne na baƙin ƙarfe, ya huda hancinsa irata ya mata. I kamo ɗaya ɗan ya ce to yaya, zagi Ubangijin Musa ko kuma in yanka wannan ma. Ta ce kai dai Ubangijin Musa ya la'ane ka. Sai iyanka ɗaya ɗan. A taƙaice yayan huɗu wallahi a gaban duk iyanka su baki ɗaya. Wannan bata sa ta ja da baya da kalmar la ilaha illallah Musa rasulullahi ba. An gane ai. To a ƙarshe sai ce idan ta kuma faɗar wannan kalma da ike rigima da ita, shi da abin da yake rigima da la ilaha illallah don bai yarda da ita ba shi. Sai ce in ta sake faɗar wannan kalma da suke rigima to ita kuma zai kashe. Tana faɗa sai Asiya ta leƙo ta ce Fir'auna kai ba la'ananne kamar ka. Sai ce taki tana nan zuwa. Ai tun da kika bari yaron nan ya girma, dama an ce in ban yarda da shi ba hallaka ta da ta mutane na tana hannunsa, to ke ma hallaka ki tana hannuna yau. Ƙarshe sai sa aka kashe Mashaɗa a nan. Sai sa aka ɗauki Asiya aka sa ta a tanderun gurasa, aka ɗaure fuskarta, aka rufe tanderun. Sai ce a haɗa wuta a ƙarƙashin. Aka ɗauko manya-manyan gumaguman itatuwa aka haɗa wuta. Sai ta ji zafin ya fara taɓa, sai ta fara motsi. Jibrilu izo ya buɗa, ya ce Asiya ki yi haƙuri, haka Allah ya tsaro mutuwarki, amma mijinki a aljanna shine Annabi Muhammadu. Ki sa ita matar manzon Allah ce, ita Asiya. Amma ga ƙarshe Fir'auna sai sa aka haɗa wutan nan ya ƙone ta ƙurmus.
A cikin wannan ainihin wato tanderu na gurasa. Wannan magana sai ta je kunnen Mazahimu, shine mahaifin Asiya. Izo isa ma ice, ya aka yarinya aka ce ka kashe ta? Ice kai Hamana a kama Mazahimu, yanda aka yi wa yarsa shi ma aimar. Aka ɗauke shi aka sa shi a tanderu, shi ma ya ƙone shi. Sai ce duk wanda zai zo mun da magana akan Musa yana zuwa Hamana, ba sai kun gaya kawai a kashe shi. Ya ba da umarni kenan, ba wata magana. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zauna a kurkuku kwana 10, aka ce kwana 7, wata ruwaya aka ce kwana 3. Illa dai kawai wani lokaci Fir'auna yana kan hasumiyarsa a zaune, sai Annabi Musa izo masa a ido biyu, kamar gashi a zaune sai ga Annabi Musa a gabansa. To wannan ta sa dan an ce da aƙalla Musa ya wata 2 ko wata 3, wannan ta sa sai ya gaggauta fito da Annabi Musa ɗin. Yasa aka yi taro, bayan an yi taro an cika, sai yasa aka fito da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ana fito da shi sai ya ce masa, ya kai Musa? Ya ce na'am. Yaya aka yi? Ya ce ka ga na fara ɗanɗana ma kurkuku, kuma kaɗan na nuna maka. Akwai kurkukun da zan kai ka, in na kai ka ba za ka ƙara sha'awar cewa ba za ka zagi wannan ubangijin naka ba. Ice Fir'auna? Yace na'am. Fir'auna so uku. Ice ban taɓa ganin kafiri la'ananne irin ka ba, kuma ina so in gaya ma zuciyata da ka ga yadda ta ɗauke ka da kai mamaki. Ba ka da abin da za ka nuna wanda zan ja da baya akan kalmar la ilaha illallah, babu ita, domin ita Allah ya aiko ni in tabbatar a bayan ƙasa. Haka ne? Ice ƙwarai da gaske. Haka ne? Ice ƙwarai da gaske, na jaddada ma, na sake jaddada maka. Haruna kaifa? Sai ce abin da ƙanena kuma annabi sama da ni a annabta ya gaya ma, ni ma ina kan maganarsa. Ha kuka ce e, to kafin na kashe ku ɗau mataki a kanku. Kun ce da ni wannan sanda taku tana zama maciji, ni ma kuma in wannan ne ina da su. Kai Musa sa wata rana. Sai ce wace rana kuke idinku? Ice rana Asabar. Ice to ka sa rana Asabar ɗin, ka kira duk wani mai tsafi da kake takama da shi, ni kuma zan zo da wannan sandar ita kaɗai sai hannuna. Fir'auna ya ce to ba ma saba alƙawari, kai Musa kai ma kakka saba alƙawari. Aka sa ranar ta Asabar. Fir'auna ya shela itara manyan sarakunansa da sauran mutanensa a inda ya gaya mu suka taru da safe, wato kamar ƙarfe 10 na safe zuwa 9. Annabi Musa a nan ƙarfe 9 taimai shi da ɗan uwansa Annabi Haruna. Sannan Fir'auna izo da rundunarsa, suka zo su 400,000. Shi Fir'auna ga su nan kawai ƙura kake gani na dawakai da kwari da baka da mashi da takubba. Fir'auna izo gun ya tsaya, ga Annabi Musa ga Haruna, su biyu ga mutum 400,000. Annabi Musa ya zo ya tsaya. Fir'auna ya zo ya ce to gashi na fito da mutane na. Sai waro mutum 72 daga ciki, a wata ruwaya mutum 70, wata ruwaya mutum 170. An gane in ka ɗau tafsirai na Alƙur'ani na suratu Ɗaha a ƙarshen ta dudu za ka ga ƙaulani da aka yi akan wannan. To a ƙarshe Annabi Musa ya ce to ya za a yi? Fir'auna ya ce to kai za ka fara nunawa ka jefar ko ni zan fara jefarwa? Sai Allah ya ce a'a, ce ne i jefar shi. Sai ce Fir'auna fara jefar da naka. Sai ya ce da masu igiyoyi da masu sanduna su jefar. Suka jefar, duk wanda i jefar sai ta zama maciji. Hankalin Annabi Musa ya tashi, mu'ujizar da izo da ita su ma sun zo da ita. Sai a jefar da sanda kamar falwayan nan a murgino, sai ta zama maciji, ta zo gaban Annabi Musa ta haka, ta rinka nuna man maciji ne ya fasa kai kamar zai nannaɗe Annabi Musa. Idan aka jefar da igiya haka, in ɗan dutse aka jefar sai ya zama ƴan kurciya haka ta rinka tsalle-tsalle a wajen. Annabi Haruna ya ce to Musa ya za a yi? Kana ganin a bar sandan ai hannu ne kai na hannun nan kawai ya ishe mu.
Sai ga Jibril ya zo ya ce a'a, ba na hannun ba, na sandar za a yi musu. Ai ku sandar ku ta Allah ce, su kuma sandar su ta shedan ce. Su wannan sandar ai ba macijin ba ce, tana riya muku ne kuna ganin maciji, shi ake cewa tsafi ko sihiri. Suka gama gaba ɗaya suna kewaye Annabi Musa. Yace to zan jefar da ta, suka ce jefar. Annabi Musa sai ya saki sanda ana ina sakinta sai ta juya, sai gudu can ta dawo nan, ta kai ta kawo a gaban su Fir'auna, ya zira mata ido ita sandar. Lankwasar nan da ta yaka sai ta miƙe tsaye kawai, ta zo ba wannan lankwasar. Sai suka ga ta yi faɗi tana sandarta, ta yi faɗi, ta yi faɗi can, sai ta rinka juyowa sai ta zama maciji kawai. Tana zama maciji sai ta rinka tsakure wannan abun da suka jefar na sihiri, ta cinye duk abin da yake gunga baki ɗaya. Sannan ta zo gaban Annabi Musa ta fasa kai haka, ta yi girgiza sai ta koma sanda. Tana koma sai kama ta, sai riƙe ta, sai dogara a kai. Ya ce to mai mulki, ina kuma wani sihirin naka? Kana da wani abu a nan? Fir'auna to akwai wani babban mai sihirinsa, ido ɗaya ne da shi, na manta sunansa. Sai ce kai yaron nan fa dama an gaya min fa za a yi rigima da shi ƙwarai da gaske, sandarsa ta cinye duk abin da muka jefa guda 72 ko 170 ɗin nan. Sai ce to abin da za ku yi, ka je ka karɓi sandar in zai ba, ko ka zira mata ido ka ga shin ta yi ciki ta kumbura ko inda take haka take. Idan yadda take haka take to annabi ne, ku lallaba ku rabu da shi ko ku bi shi. Idan kuma ta kumbura to sihiri ne, mun san abin da za mu cikin ta ya fashe duk kayan da ta haɗiya ta amayar da shi. Fir'auna ya ce da shi to kana ganin in je in kama sandar ba komai? Ya ce a ba ka ce kai kare ne shi ba, ka je kama sandar. Ya ce to ai sandar ka ga yadda take, kar kuma in kama ta ta kama ni. Ya ce to kalle ta daga nesa. Ya kare ai dole ya tsorata ai. Ƙarshe ya zo isa ma Annabi Musa izira ma ido, Annabi Musa kawai sai ya cake masa sanda a gabansa, i kalle ta, i juya, i kuma kallanta, sai ya dawo cikin jama'arsa, ga wannan mai sihiri. Sai ce sandan nan akan ido na ma na ga ta kankanci. Sai ce to annabi ne wannan, zai bi shi bi shi, in ba za ku bi shi ba ku ƙyale shi. To waɗanda suka da ɗan nasa a ɓoye haka ɗan sihirin, sai ka fito da sai ka jefa, sai ka tafi gun Annabi Musa, sai ka ce na ba da gaskiya da Allah da Ubangijin Annabi Musa. To a nan Fir'auna sai ya ce da mutanensa, yanzu tun kafin in ba ku dama, in ba ku lokaci, har ma kun fara ba da gaskiya da shi, to ina tabbatar muku zan muku musulci, in yanke hannun dama kafar hagu, ko in yanke kafar hagu hannun dama, duk haka zan muku. Suka ce Fir'auna, Musa ya gaya mana ko ka kashe mu taka ko ba kashe mu za mu je gun ubangijinsa, ya ce yana da aljanna ina da wuta, kar mu ja da baya mu tafi aljanna, to mu je aljanna ka kashe mu kai ka zauna a duniyar. Wallahi haka ika masu ilayinsu su 3,000, 3,000 mutanensa ne kuma suka yi imani. Sai sa a yanke hannun wannan, a yanke kafar wannan, da ka juya sai sa ɗau itacen dabino a daki bayan ka nan sai ka faɗa nan gun. Haka duk yanke musu hannu da kafa. Yaya kai kana nan kai ma aljannan Musa kake? Sai ka ce eh, sai ai ma sai ka shige. Haka duk aka yi musu gaba. Ai shi isa wata ran Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam da aka yi yaƙin Uhudu, kaga dai an fafata a yaƙin Uhudu sosai. Annabi su 1,000 ne, Abdullahi dan Salula ya rage mutum 300, ma'aiki ko masu 700 aka yi yaƙin Uhudu, kafirai su 3,000, manzan Allah kuma su 700. To in ka ga irin yanda aka yi gumurzu bayan an yi an dawo, ya ma'aiki kai mana addu'a Allah ya ka ɗauki ice kun ga mutanen Annabi Musa, tsaya in ba ku labarin, kar ku yadda su fi ku jarumta zuciya. Wallahi kama su aka yi akarin a gaban wannan za a yanke hannun wannan da kafarsa, a ce ya kai aljanna ko wuta, ka ce aljanna ce, to kai ma zo a yanke ma, a yanke ma shi ma na bayansa a yanke, duk haka yi musu Fir'auna. Wannan bata sa sun ja da baya da kan kalmar la ilaha illallah Musa rasulullahi ba. Ku ne kawai daga an yi wannan koran sau ɗaya kuke ce ai addu'a.
In addu'a ce mi zama mu a gida mu, Allah ya ce da kafiran ku mutu ko sai su ki mutuwa. To so ike ijarrabe mu iga ya imanin mu ike tukun. Shi sa Allah zai iya abu sai ya ce da mumini tafi kai kaza, ya ga za ka yi ko ba za ka yi abin ba. Ai Allah zai iya komai ko ba zai iya ba? Amma sai ya jarraba ka. Dama haka Allah ya ce, sai na jarraba ku dan in zaɓe nagari daga cikinku, in bar rabon shaiɗan. Haka ice dama. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa'anda suke kaɗan daga cikin Bani Isra'ila sai suka bazama wajen, sai hargitse, wato wasu daga cikin muminan suka ɓace a cikin wa'annan kafiran. Amma Musa ija layi da sandarsa ija, sai ce duk wanne ya imani da Allah shi ma'aikin Allah ne ya shigo nan. Duk wanne ya tsalle ya faɗa ya tsira. Fir'auna da ya ce a zo a kama su, kana towa sai ka ga mala'ika a tsaye a kan layin, amma ba tare da kowa ya gani ba. Kai da ka to kai za gani, sai kai turus kawai, sai ka tsaya, sai ka da Fir'auna ka je mu a wani abu ne a tsaye dogo a gun ya ajiye shi Musa. Sai ce duk wanda na aika bai je ba sai na hallakar da shi. Suka ce to ya kai wannan mai mulki, sauko ka je kai ka ga menene akan layin. Me gashi nan ba komai, ga su nan a tsaye. Hama ne ce mai mulki ɗan duba ka gani kai, ko za ka ga abin da kowa ya gani. Fir'auna isa ko da kan dokinsa, ito da takobinsa da sauri, ina zuwa gunsa ya ga wannan mala'ikan, tsawonsa kansa ya tafi can sama, hannayensa ne ya ga takubba, ya ga daga tsakiyar ƙirjinsa wata wuta tana amai. Sai da ya ce to ku tsaya, Musa ne ya sihirce gun, a koma ta can. Da ya je can sai ya ga wannan abin. To a ƙarshe dai haka idawo wa'annan masu imanin Annabi Musa ya tafi da su, ije kuma ya ci gaba da wa'azinsa. A wa'azinsa ne ya samu Kalibu ibn Yufanna, a cikin wa'azinsa ya samu Ƙaruna. Ƙaruna ya zama malamin attaura, yana daga cikin wanda zai buɗe attaura a karanta attaura, har ma ta kai kan Annabi Musa ya zo, shi ma zai zo yi wa'azi, yi wa'azi, ya wa'azi, wato shi ma irin jan hankalin mutane zuwa addinin Allah. Ana nan ana nan, Annabi Musa isa Musan Samiri. Wa'annan duk waliyai suka zama na zamanin Annabi Musa, amma ƙarshe suka yi ridda wasu daga cikin wa'annan, kamar shi Ƙaruna, kamar shi Samiri. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna sai ya ɗauko takarda, sai ya rubuta, sai ya turo da Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa baya buƙatar zaman Annabi Musa a cikin Masar. Annabi Musa ce to zan koma Uraiha. Itattara masu imani sai ya tafi can. Ka san wannan al'ada ce ta annabi hijira. Dama da kafiri ya riƙa, riƙarsa ta kai riƙa, to in annabi yana so ya haɗa jama'a ya bar garin, Annabi Musa sai ya tafi can Uraiha i zamansa ana. Duk mai son imani sai ya tafi Uraiha. Sai ga Annabi Musa da Bani Isra'ila mutum 500,000. Kaga ya samu masu imani kenan. Shi sa duk annabawan Allah ba mai al'umma mai yawa bayan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai Annabi Musa ɗan Imrana. Bani Isra'ila ta bi shi, ta yadda da shi. To Allah subhanahu wata'ala sai ya turo musu, ya turo Jibrilu, ya Musa, Allah ya ce za ku rinka sallah kamar inda kake kai kaɗai, to su ma su rinka sallah. Raka'a biyu ake sallar. To akan sallan nan, akan ta aka rinka so a saba tsakanin Bani Isra'ila dawa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Idan Annabi Musa ya zo ice ga su sallarsu, wallahi mu gode wa Allah, mu al'umman manzan Allah. Allah ya mana kyauta mai girma, sallar da muke ko mala'iku ba sa yin irinta. Wallahi ba mala'ikan da ya taɓa irin sallar mu a duk mala'ikun Allah sai mala'ika ƙwaya ɗaya, shine Jibrilu. Shi ma da i wannan sallar kowace sujjada ɗaya sai da ya shekara 80 bai ɗago da kansa ba. Da ya gama, wato kansa ya kalla a cikin mir'a mudubi, ya gode wa Allah i wannan sujjada.
Ya raka'a biyu, kaga sujjada huɗu kenan. Wato da yawan nan sujjada igama sai ce, ya Ubangiji, nema sujjada don godiyar ka halicce ni. A cikin halittarka ko akwai wanda zai irin wannan sujjadar ya ajiye goshinsa a ƙasa shekara 80? Sai Allah ce, Jibrilu, akwai annabin ƙarshen zamani, ka san shi, Annabi Muhammadu. To ba shi ba, al'ummarsa za zo su yi min sallah, su yi sujjada guda biyu. A sujjadan nan ma ga tunani, suna tunanin za su tafi can, za su je can, za su je nan, za su je nan. Wani ma yana susa yana sallar. Ice zan karɓi wannan sallar tasa wallahi Jibrilu fiye da wannan wacce kai mun. Sai ya ce, ah, ya Ubangiji, saboda me? Ice saboda ƙimar wannan al'umma a gun wannan annabin, saboda ƙimar annabin ni kuma Allah a gona. Shi sa in sun yi sujada ba sujada kamar tasu. To wallahi mutanen nan na Annabi Musa ba su da kabbara ta harama, ka ce Allahu akbaru ka buɗe sallah, wanda kana faɗarta to zai ka kawo ga Allah a gabanka, duk wani wasa ya kau, ka fuskanci Allah kuma. To su ba su da wannan. Ka tambaya ka ji, ka samu wani malamin ka ce al'umman baya suna kabbara harama, ba su da ita, al'umman manzan Allah ne suke da wannan. Sa ɗagowa ba su da sami Allahu liman hamidahu, ba su da ita, mu muke da ita. Sannan idan suka yi sujjada suka dawo ba su da tahiya a cikin sallarsu, ba sa yi. Mu yau gashi mun samu wai har rigima ake, wannan ice tahiya kaza, wannan ice kaza. Wannan rashin godiya Allah ne. Ai Allah kawai za a gode ma da iya da kai wannan din, har igaya ma kamashin kama in kayi. To wallahi tallahi su ba su da tahiyas, ba su da kabar, ba su da amin a cikin sallarsu, dan ba su da fatiya. Sai kana da fatiya za ka yi amin, to ba su da ita. Duk mu Allah iya wannan gata.